To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
Hamas ta zargi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da yin kafar angulu ga samar da yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da ake yi a Gaza. Dubban ɗalibai da sauran jama'a sun taru a babban birnin Bangladesh a cikar wata guda da izakiyar tsohuwar Firaministan ƙasar Sheikh Hasina. Ƙasar Haiti ta faɗaɗa dokar ta ɓacin da ta ayyana zuwa ko'ina a faɗin ƙasar.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jama'a a jihar Sokoto na ci gaba da mai da martani game da maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa wajen ayyukan raya ƙasa a jihar, musamman a baya-bayan na akan batun gina ko gyaran rijiyoyin bohol.
Ni da gaskiya na ra'ayi wannan abin da ya kamata ga talaka shi abincin gada ka waya. Gaskiya shi a babban matsalar talaka yake ciki wadda ka iya sa shi komi.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa mazauna yankin iyakan Najeriya da Nijar sun koka a game da matakin babban kamfanin NNPC na Najeriya na ƙarin kuɗin mai, inda suke fargabar ƙarin zai ƙara tsananta tashin farashin kayayyakin masarufi. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci, yau ma Hawa Umar za ta gabatar da shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda ya tattauna akan batun kalubalen ƙarancin jini da ake ba da gudunmuwa a asibitin gundumar Mayayi da ke Jamhuriyar Nijar. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da yamma, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A ran Alhamis ɗin nan ne mayaƙan Hamas suka yi zargin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da yin kafar angulu ga samar da yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da ake a Gaza, kwana guda bayan Netanyahu ya ce Isra'ila za ta haɗa ƙarfin soji da tsayuwar daka wajen cimma bukatunta. Wata sanarwa da Hamas ta fitar ta ce tattaunawa game da samar da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta ba ta da wani amfani, tunda tuni ƙungiyar ta amince da wata yarjejeniyar da Amurka ta gabatar a watan Yuli. Sanarwar ta kara da cewa mun yi gargaɗi kan afkawa cikin tarkon Netanyahu, inda yake amfani da batun tattaunawa wajen tsawaita zaluncin da yake Falastinawa. A yayin wani taron manema labarai a ranar Laraba a birnin Kudus, Netanyahu ya ce Isra'ila ta amince akan wata yarjejeniyar tsagaita wuta, amma Hamas ta ƙi ta amince. Dubban ɗalibai da sauran jama'a ne suka taru a ranar Alhamis ɗin a babban birnin ƙasar Bangladesh sakamakon cika wata guda cir tun bayan da wani gagarumin boron da ɗalibai suka jagoranta sakamakon wani tsari da zai riƙa samar da ayyukan gwamnati na lokaci-lokaci ya hamɓarar da tsohuwar firaministan ƙasar Sheikh Hasina daga mulki. Hasina ta ranta a nakare ne zuwa Indiya a ranar 5 ga watan Agusta bayan shafa makonni ana tashin hankalin da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 600 da ya hada da ɗalibai. Tashin hankalin ya kawo ƙarshen shekaru 15 da firaminista ta tafi, wato da tafi kowane shugaba daɗewa a ƙasar, da ta fara wani wa'adin na huɗu a jere a watan Janairu, biyu bayan wani zaɓe da manyan jam'iyyun adawa suka ƙaurace mawa kan abin da suka kira da rashin sahihancin shi. Ƙasar Haiti ta faɗaɗa dokar ta ɓacin da ta ayyana zuwa ko'ina a faɗin ƙasar, cewar mai magana da yawun firaministan ƙasar Garry Conille a jiya Laraba, a daidai lokacin da ƙasar ta yankin Caribbean ke gumurzu da ƙungiyoyin 'yan daba da suka ƙwace wasu ɓangarori daban-daban na birnin ƙasar da dama, suka kuma fara faɗaɗa a yankuna da ke maƙwabtaka. An sa ofishin kula da al'umma na Haiti wanda ke babban birnin ƙasar Port-au-Prince ƙarƙashin dokar ta ɓacin a ranar 3 ga watan Maris a lokacin mulkin Ariel Henry, bayan da ayyukan ƙungiyoyin 'yan daba ya yi kamari da ya durkusa da babban birnin, wato Port-au-Prince, dubban bursunoni kuma suka arce daga gidajen kurkuku har sau biyu. An riƙa sabunta dokar ta bacin akai-akai, inda aka riƙa haɗawa da sabbin bangarori a dokar da ya hada da yankin manoma na Artibonite da ya fama da hare-haren mafiya muni da ɓangaren tsakiya na Nepal da ke yankin kudanci. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, birnin Washington DC.
To kafin ku ji karashin labaran duniya, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu.
Ana ci gaba da cece kuce a Najeriya akan yadda shugabanni ke kashe makudan kuɗaɗe wajen bayar da kwangiloli don ayyukan raya ƙasa da suke aiwatarwa. Ko a kwanan nan batun gina ko gyaran rijiyoyin bohol da aka ware wa makudan kuɗaɗe ya ja hankalin jama'a sosai. Ko da yake gwamnatin jihar Sokoto ta kara wannan matakin. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton daga Sokoto.
Fatar kowace gwamnati ba ta wuce ta samarwa jama'a ayyukan da za su ce madalla, su ji daɗi kuma su amfana da ayyukan. To sai dai wasu lokuta wasu mutane na kallon kuɗaɗen da ake warewa ga aiwatar da wasu ayyuka sun wuce kima, har suka riƙa riri ta magana a wurare daban-daban. Alal misali, a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, a shekarar da ta gabata majalisar zartaswa ta aminta da bayar da ayyukan raya ƙasa masu yawa akan makudan kuɗaɗe, abin da har ya ji hankalin jam'iyyar adawa ta PDP ta yi magana ta bakin kakakinta.
Wannan a tunaninmu ana so ne kawai a tsala ma nan kwangiloli kuɗi domin a hitar da waɗansu kuɗaɗe domin a yi amfani da su ta wata hanya ko kuma a azurta waɗansu mutane.
A lokacin shi kuwa kwamishinan yaɗa labarai na jihar ya amsa wa jam'iyyar ta adawa ta PDP da cewa.
Na farko dai, duk wanda ya san Najeriya ya san canjin da an ka samu ga farashin rayuwa ita kanta. Na tabbata komi ka sani yau farashi ne ya hirɓan yawa sau biyu.
Sai gashi kwanan nan a lokacin rangadin ƙananan hukumomi da gwamnan jihar ke yi tare da ƙaddamar da bayar da ayyukan raya ƙasa, ya furta wani aiki da gwamnatinsa ta bayar wanda ya ja hankalin jama'a da dama.
An ba da gyaran bohol-bohol har guda 25 akan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 200.
Daga baya dai kwamishinan kare muhalli Nura Shehu Tangaza ya fito fili ya yi bayani wanda ya saba da maganar da gwamnan ya yi.
Wannan boreholes ɗin sabbi ne aka yi. Kamin zo mai gwamna ba borehole wurin, balle har yi maganar zancen gyara. Sabbi ne hul aka zo aka yi shigo shigo wata aka yi su. Kowa san wannan yanki yana fama da matsalolin samun ruwan sha sosai kamin gwamna ya zama gwamna. Ya zuwa da shi da Bankin Duniya suka yi haɗaka suka yi wannan borehole ɗin guda 25.
Kuma ya ce ba ayyukan samar da riyoji kaɗai zai ci waɗannan maƙudan kuɗaɗen ba.
Akwai shuka itatuwa da an kai kilomita 40 Wurno zuwa hanyar Goronyo, sannan kuma aka zagaye su da waya. Akwai kuma hekta 500 da aka ƙasa busassa wadda aka zo aka yi shuke-shuke aka raya ta, nan ma aka yi bohol bohol wurin kuma aka zagaye su da waya. Wannan haɗaka ne, kuma idan zaka je ko jiha da ake wannan aikin zaka kuɗin ba bambanci gare su ba da Sokoto da wannan jihohin.
Hausawa dai sun ce magana zarar bunu kuma ra'ayi riga ne. Akan haka jama'a ke ta tofa albarkacin bakin su akan wannan batun, inda wasu har shagube suke yi a shafukan sada zumunta na Facebook. Kuma akan haka ne na ji ta bakin 'yan jihar Sokoto waɗanda su ne ake yi wa ayyukan.
Sunana Abubakar.
To menene ra'ayinka?
To, wala mai gida, ra'ayina guda ne gaskiya bai da cewa waɗannan kuɗin sun yawa dai ga gyaran wannan abin da an gaci gaskiya. Don saboda ko cewa an kai a ce miliyan 50 bohol nawa za su yi, balantana ma a ce gyaran su za a yi, gyara na ɗaya za a yi, ba wai yi na za a yi ba.
Kwamishina ya hito ya ce ba gyara za a yi ba, sababbi ne za a yi, me za ka ce?
Ni dai jin ni an ce gyara na za a yi, ba wai wasu na za a yi ba.
Ni abin da ra'ayina gaskiya shine duk yunkurin da gwamnati ta ce za ta yi, kai talaka ba za ka iya stopping ɗinta ba ga abubuwan da za ta yi. Gaskiya duk kuɗin da za a yi su a gwamma a hishe su a yi aikin talakawa in dai za su amfana da aikin da za a yi.
A to, gaskiya wannan ra'ayi ne yana faɗi ko ba gaskiya ba, saboda shi lamari an ka ce na al'umma na, kuma an ce talakawa kenan, don haka kowa da irin shi ganin abin da ya gani ya kamata na a taimaka ma talaka, to kowa da ra'ayi ne. Ni dai gaskiya na ra'ayi wannan abin da ya kamata ga talaka shi abincin gada ka waya. Gaskiya shi a babban matsalar da talaka yake ciki wadda ka iya sa shi komi.
Masana dai na ganin cewa wannan ba sabon abu ba ne ga 'yan siyasa a ko'ina cikin Najeriya har ma da wasu ƙasashen duniya. Sai dai abin da ya kamata a duba a Najeriya shine yanayin da talaka yake ciki, a yi masa abin da zai fi amfaninsa. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Madalla a gaida Muhammad Nasir. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
A yau Alhamis sojojin Ukraine suka ce sun harbo jirage marasa matuƙi guda 60 daga cikin 78 da Rasha ta kai hari da su a sassan yankin ƙasar. Dakarun tsaron sararin saman Ukraine sun ce sun kakaɓo jiragen marasa matuƙi ne a yankunan Cherkasy, Chernihiv, Dnipro, Kharkiv, Kherson, Kirovohrad, Kiev, Poltava, Vinnytsia da sauran yankuna. Gwamnan yankin na Dnipro, Serhiy Lysak, ya faɗa ta kafar Telegram cewa wani harin da Rashan ta kai ya lalata wani gurin gine-gine da kuma ya raunata mutane guda biyu. A Kherson, jami'an sun rawaito cewa hare-haren ta sama da Rashin ta kai ya faɗa akan cibiyoyin lafiya biyu ya kuma raunata wasu mutane biyu.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Bayan da babban kamfanin mai na NNPC a Najeriya ya yi ƙarin kuɗin mai, mazauna bakin iyakan Nijar da Najeriya sun koka akan matakin. Duba da cewa tun a lokacin da kamfanin ke sayar da ma a ƙasa da ₦700, ₦1,000 ake saida shi a wannan yankin. 'Yan Najeriya da ke amfani da wannan man da ma 'yan wato 'yan Nijar da ke amfani da wannan man da ma 'yan Najeriya da ke kan iyakar sun bayyana fargabar yiwuwar tashin farashin kayayyakin masarufi sakamakon wannan mataki. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Al'ummomin jamhuriyar Nijar da takwarorinsu na tarayyar Najeriya da suka raba iyaka guda ɗaya ne suka soma kokawa game da ƙarin kuɗin man fetur da kamfanin NNPC na tarayyar Najeriya ya yi. Wannan ko kasancewa al'ummomin biyu na tarayyar shan man domin al'amuransu na yau da kullum da ma kasancewarsa a can baya mafi sauƙin farashi a gare su. Kuma akan haka ne Sirajo Malam Sani mai kaset, ɗalibi mai karatun tattalin arziki da ma'amalar ƙasa da ƙasa a jami'ar Abdou Moumouni Dioffo ta birnin Yamai, ya ce yana da kyau hukumomin tarayyar Najeriya su saurari kukan talakawarsu game da wannan matsalar ta ƙarin kuɗaɗen man fetur.
Kuma gwamnati saurari talaka ne na ƙasar Najeriya ta ɓangaren sufuri. Idan ya kasance haka, to dole sufuri shi ƙara. Idan kuma 'yan kasuwa sai ku riba gani ya kamata mu ga yadda ku kai kanku adalci game da wannan. In za ka sa motocin Nijar ko kuma kaya, ai motocin Nijar ya shiga su ɗauko kaya saboda ɓangaren sauƙin mai, sai ku duba da motocin Nijar kafin su gyara tasu matsala. Wannan duk ba wani abu na duk gyara ne. Idan ƙasa wagga ta shiga matsala, to ga tashi an ƙoƙarin aka yi da Allah ya cikin wani matsala, sai a samu kuma wasu ɗan magana suka ce mutu wani tashin wani. Mun ji Allah tashi mun alheri mun yan ƙasar Nijar ga wanga abu, kuma Allah ka mana sauƙi a cikin wannan tafiya da ake, saboda akwai wahala na gaya ma, saboda duk wanda abakin boda ina ɗaya daga cikin inda an kace yau Najeriya ta samu matsala ko kuma wani abu ya ta Najeriya, to dole sai a jiki ne. Muna kwatan gwamnatin Bola Tinubu zuba ya gani wannan ƙarin man fetur ba alheri ba ne a ƙasar Najeriya. Rage.
Su ma 'yan Najeriya da ke kan wannan iyakar sun bayyana rashin jin daɗin su game da wannan matsalar ta ƙarin kuɗaɗen man fetur.
Sunana Kabiru Isa Araba, ana kirana da kuma ɗan Butu. To dangane da ƙarin man da an kai, gaskiya mu ba mu ji daɗi ba, saboda muna dibin an yi zanga-zanga abin ya yi sauƙi, kuma abin bai yi sauƙi ba. Shi mai ya ƙara tsada. Mu talaka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin wanga al'amari.
Bashar Gaidau, babu daɗi wallahi. Ya kamata a tausaya ma jama'a. Lalura ko wace iri tana son sauƙi gaskiya. Kowa kuka shi ke ga lalurar ga wallahi.
Sunana Haruna, ƙarin mai yanzu dai sai dai mu roki Allah sauƙi.
'Yan Nijar da ke maƙwabtaka da tarayyar ta Najeriya su ma sun nuna shiga damuwa game da wannan lamarin.
Sa Umaru, lalle halin da ake cikin gaskiya Allah amma mu koma shan na Nijar, tunda shi ma yanzu na Najeriya ya koma Allah iri dan mu nan zuwa gaba gaskiya na Nijar za mu koma sha, na Najeriya ya hitara mu. Mu ji daɗin haka wallahi, don na litar na Najeriya yan ba ya koma dala 70 ba ko 80, to ka gani watan ba harka ta mu gane masu kabu kanmu.
Sunana Abubakar Aliyu. Ya kamata shugabannin nan su diba su dan sassauta musu, dan gaskiya suna cikin wani mawacin hali inda kaga an shiga wani yanayi yanzu wanda abubuwa sun taɓarɓare. Muna tana dan shahon mu abubuwa da yawa dangance da komi na rayuwa kaninmu da 'yan Najeriya.
Wannan ƙarin kuɗin mai na NNPC na tarayyar Najeriya da hauhawar farashinsa daga ₦1,000 a waɗansu gidajen man a wannan iyakar, yayin da ya ƙara habrawa a halin yanzu tare da fama da ƙarin farashin a bayan fage, kasancewa 'yan Nijar ɗin na shan man na Najeriya, ya sa tuni 'ya'yan ƙasashen biyu suka soma shan mai a gidajen mai na jamhuriyar Nijar, inda ya fi sauƙi bisa ga na Najeriya a cikin wannan turka-turka. Haruna.